Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan abubuwan da suke ta faruwa a gida, na zauna ni kaɗai nake ta sake-sake. Kowa dai ya riga ya san yaƙin da muka yi, ko in ce manyanmu suka yi a 2023 akan batun Muslim Muslim. Sun yi shi ne har ga Allah muna musu kyakkyawan zato kan cewa a iya gaskiyarsu Musulunci suka yi wa. To amma yanzu a yanda abubuwan nan suka sabo gangara, a yanda muka dosa, a duk wani mai hankali, har shi Kiristan Najeriya da ma wanda baya da addini a Najeriya, ya riga ya tabbatar cewa eh lalle a wannan abu da aka yi yaƙi a kan shi da sunan Muslim Muslim, to lalle ba wai Muslim Muslim ɗin ake wa aiki ba, hasali ma Muslim Muslim ɗin ake cutarwa. To shine na ce yanzu wa'inda suka tsaya suka yi yaƙi a kan batun Muslim Muslim daga cikin malamai na ɗariku ko ƙungiyoyi na Musulunci wanda suka yi wannan a lokacin da suka yi, sun yi da kyakkyawan zato. To yanzu bayan sun riga sun tabbatar cewa gwamnatin ba ta Muslim Muslim ba ce, hasali ma cutar da Musulmi take, bayan Farfesa Joshua ya yanke ranar zaɓe ko ya sa ranar zaɓe wacce za a yi ta cikin watan azumi ba tare da la'akari da majorityn Musulmi da suke Najeriya ba, wanda sun mafi Kiristoci yawa. Na ɗaya. Na biyu, wannan mutumin kafin haka shine ya rubuta report a America yake tabbatar da cewa Musulmai na yi wa Kiristoci kisan kiyashi a Najeriya. Duk wannan a cikin gwamnatin da malamai suka yi yaƙi da sunan Musulunci, saboda a tun da ake a Najeriya ba taɓa zaɓen mutum da sunan addini ba, ko a cikin gwamnoni ko a cikin sanatoci ko ma a wane yanayi, sai wannan gwamnatin ta APC. To yanzu abin tambaya a nan shine, menene alhakin da yake kan wuyan malaman da suka tsaya suka yi yaƙi a kan batun Muslim Muslim a baya? Bai kamata a ce a yanzu su zo su ɗauki wani mataki wanda za su kare sauran mutuncin da ya rage musu ba? Mun ji 'yan MURIC sun yi magana, sun yi tir, sun yi Allah wadai da sa ranar zaɓen nan da aka yi, sun yi Allah wadai da ɗora shi Farfesa Joshua a matsayin ciyaman na INEC. Amma ba mu ji gungun malamai wanda suka tsaya suka yi yaƙi a matsayin 'yan goyon bayan Muslim Muslim ticket ba. Ya kamata a ce su ne za su zo su yi taron manema labarai, saboda makaho bai san ana ganin shi ba sai an taɓa shi. Ɗan siyasa bai san da kai ba sai ka nuna mashi ni ina da population na mutane masu kada ƙuri'a wanda zan iya canja tunaninsu ko in sa su canja alƙibla a lokacin zaɓe. Yanda kuka zauna kuka yi wa mutane campaign a mimbari, ku yi taro, ku gayyato malamai, ku haɗu a Kaduna ko a Jos ko a Kano ko a Borno ko ma a ina ne kuka ga ya dace. Ku kira taron manema labarai ba da sunan MURIC ba, don ba da sunan MURIC kuka yi campaign ba. MURIC akwai 'yan APC, akwai 'yan PDP, akwai 'yan Labour Party, akwai 'yan NNPP. A cikin MURIC akwai malamai masu tawajjuhi daban-daban, kowa da inda ya dosa. Wa'inda suka tsaya suka yi aiki akan Muslim Muslim a APC, mu su muke buƙata a yanzu su kira taron manema labarai. Na farko, in suna tare da wannan gwamnatin akan abun da take yi, to su gaya wa Musulman Najeriya me yasa aka sa ranar zaɓe a cikin azumi, kuma wai shin baya iya canjuwa? Sannan a dokokin Najeriya yau aka fara ta canja doka? Na ɗaya. Na biyu, me yasa gwamnatin Najeriya wacce Musulunci ne ya naɗa ta, shugaba Musulmi, mataimaki Musulmi, me yasa aka ɗauko mutumin da an san ya nuna ƙin jini ga gaba ga Musulmi, wanda kuma ya je ya ƙulla ma Musulmai da arewacin Najeriya sharri akan cewa ana yi wa Kiristoci a arewacin Najeriya kisan kiyashi, wanda 'yan uwanmu Kiristoci wanda muke zaman lafiya da su na arewa su suka fito suka ƙaryata wannan abin, suka ce wannan abin ba gaskiya ba ne? So yanzu muna buƙatar wa'innan malaman da suka yi wannan yaƙin Ba wai don tozarta ba, wallahi don ku ya kamata ku fito ku yi tir da wannan abun. Sai ku fito yanzu ku nuna wa al'umma cewa yanda kuka goyi bayan wancan kuna masa kyakkyawan zato, yanzu da ya zo ya nuna shi ba ɗan goyo da zani ba ne, to sai ku nuna ku kuma dattawa ne, ba yanda za a yi dan shi ya shiga rami ko ya shiga ramin kurege, kuma ku bi shi ku shiga wannan ramin da ya shiga. Ya kamata a ce nan za ku tsaya tur ku nuna masa to an zo lokacin da mu ma za mu nuna ma muna da mutunci, muna da jama'a, muna da mutunci, muna da karamci. Akwai mutanen da suke bibiyan mu kuma suke goyon bayan mu kuma suka yadda da abin da muke faɗa. Ba za mu yadda mu ga an zo gabar da za a cuce su kuma mu goyi bayan ka ba. Dan da da yawa daga cikin wanda suke adawa da Muslim Muslim sun yi zargin shugaban da ya jagoranci wannan abin daga cikin malamai na ƙungiyoyi cewa ana masa transfer, har ma sun yada alert na kuɗi da aka tura masa duk a social media mun gani. Ya fito kuma ya yi rantsuwa cewa kobo ba a bashi ba. To yanda ya yi rantsuwa kobo ba a bashi ba, ya kare kansa, kare al'ummar musulman Najeriya da 'yan arewacin Najeriya waɗanda ba musulmi ba a wannan shiri da ake yi na neman a cuce mu, ya kamata a yanzu su fito su yi tir su kuma nuna wa gwamnati cewa suna iya canja alƙibla, saboda ba za ta taɓa ji ko ta fahimta ba sai a wannan yanayi. Idan ko ba haka ba, to zargin da mutane suka yi ta yi na cewa lalle an sun ga alert na miliyoyi, wannan magana gaskiya ce. Don wanda ya riga ya baka kuɗi, Bahaushe ya ce kowa ya ci ladan kuturu dole ya masa aski. In dai kaga an kai wannan gabar yanda aka yi gungu aka yi campaign akan Muslim Muslim, a yanzu ba a zo kuma an yi campaign akan tir da zalunci da ake so a yi musulmi ba, to lalle an ba wa mutanenmu kuma sun karɓa. Allah ya kyauta. Salamu alaikum.